Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana laifin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake hana ruwan sama saboda shi. Da yake kuma akan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta, za ku ji yadda ake zargin wani jami'in 'yan sanda da harbe mahaifinsa har lahira. Can daga filin tashin jiragen sama da ke Yolan jihar Adamawa kuwa, za ku ji yadda wasu fasinjoji suka tsallake rijiya da baya, bayan da ake zargin tayoyin jirgin sun maƙale, daga bisani kuma sun yi bindiga yayin da jirgin ke dab da tashi sama. Turƙashi. Muna nan tafa da rahoto kan yadda al'umma suka mayar da gidan sauro da aka fi sani da net abin rufe shuka maimakon maganin sauro da aka yi shi domin sa. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa hukumar nan mai yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasa da aka fi sani da NAPTIP, za ku ji yadda ta yi nasarar dawo da mutane 59 da ta ceto can daga ƙasar Ghana da ake zargin an yi safararsu daga nan ƙasarmu ta gado ne zuwa ƙasar ta Ghana domin dai a bautar da su. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha, Malam Yusuf Kabir, na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa da ƙarancin malamai da rashin ba su horo da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma promotion da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu ko samar da kayan aiki ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara, nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai, Balarabe Ɗanlami Jazuli, a madadin shugaban hukumar, Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi
aga arziki da wadata a gida.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce.
Wofan.
Sa sha'awo na makaranta ce da ta dace.
Wofan.
Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa. Ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na na akan titin Gwarzo daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng Ko kuma a shafinmu na sada zumunta na Facebook Radio Kano da YouTube Radio Kano. Kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana laifin da Allah yake hana ruwan sama saboda shi. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana. To malam, Allah ya ba da lada, ya kuma sa mu dace. Da yake kuma Hausawa kan ce hikima kashin kwance, baka ɓata jikinka ba. Yanzu haka dai wani bawan Allah gwanin kwaikwayo ya shigo ɗakin Taska domin bayyana kaɗan daga cikin baiwar da Allah ya huwace masa. Ga dai tattaunawarsa da wakilin Taska Usaini Kabir Minjibir.
Yusuf Abubakar, amma an fi kira ɗan China daga Kura. Assalamu alaikum jama'a, muna muku sallama da fatan kun wuni lafiya. A taron jama'a irin wannan, a dinga faɗakar da jama'a abin da ya dace na rayuwa, sai haƙuri.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni kan ko ina nake kuma kan ina nake tafiya, duk inda na ga taron jama'a nakan yi sallama, domin a addinance shine matakin farko da za a saurare ka duk inda ka je.
Wannan matashi ɗan baiwa dai ya bayyana wa Taska cewa ya shafe tsawon lokaci tun yana ɗan ƙanƙanan yaro wajen sauraron shirin Taskar Labarai, har ma kuma ya yi wa Taska take kamar yadda muka saba yi mata.
Ɗirin ɗirin ɗin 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 ɗirin ɗirin ɗin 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 ɗirin ɗirin ɗin ɗin ɗin.
Fatan Taska dai wannan bawan Allah zai samu kulawa domin samun tallafi da zai bunƙasa fikirarsa. Ko da yake dai masu salon magana kan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta. A yanzu haka dai a iya cewa wani jami'in 'yan sanda ne ya shiga hannun hukuma bayan da ake zargin ya harbe mahaifinsa har lahira. Kar da yin kai ku da nisa, wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Lallai kuwa wannan lamari shi ake kira da ƙaddara ko ganganci, domin kuwa wannan lamari ya faru ne a jihar Borno, inda wani jami'in ɗan sanda mai suna Sunday Wanzani da ake zargi da silar raba mahaifinsa da duniya bayan da wata 'yar takaddama ta ɓarke a tsakaninsu. Hakan ta sa ya buɗe wa mahaifin nasa wuta ya kuma hallaka shi har lahira. Sai dai wanda ake zargin yana aiki ne a majalisar dokokin jihar ta Borno. Kuma tuni dai an cafke Sunday Wanzani wanda ake zargin da hallaka mahaifin nasa, wanda shi ma tsohon jami'in rundunar 'yan sandan Najeriya ne, wanda yanzu haka yana tsare a ofishin 'yan sanda na GRA. To fatan Taska har kullum shine Allah ya shirya haulan musulmai baki ɗaya. Sadiya Gambo Suleiman, Taskar Labarai.
To a daidai lokacin da wancan ɗan tahaliki ke fuskantar tuhuma, a nan kuma wani ɗan kishin ƙasa ne ya kafa tutar Najeriya tare da tara dandazon ƙananan yara, inda yake rera taken na Najeriya a wani mataki na shakulatin ɓangaro da irin wahalar da al'umma suke ciki, da ma shi kansa. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kishin ƙasa dai aka ce a zuci yake, da alama al'ummar Najeriya sun saki kishin ƙasar tasu kwata-kwata, yayin da a yanzu haka dai wani bawan Allah ne ya ɗauki ɗamarar cusawa ƙananan yara kishin ƙasar, amma fa ta hanyar taken Najeriya sabo.
Wannan da kika gani keke ne tare da ni nawa mallakata, kuma sannan akwai tutar Najeriya guda biyu, akwai ɗaya a bayan kariya, akwai ɗaya kuma a gaban keke na. Zagawa nake a ko'ina, ina tafiya da wannan tuta sama da shekara 10 domin in nuna cewa ni ɗan Najeriya ne kuma ba ni da wata ƙasa da ta wuce ta. Wannan shine abin da yake faruwa a daidai yanzu.
Yanzu ne ake fara koya musu.
Na'am.
Ko babu zai iya rera mana da kuma ma'anar taken Najeriya?
Farko zan miki da Turanci, sannan na yi fassara ta Hausa kuma sannan zan miki. Nigeria we hail, Nigeria we hail thee, our own dear native land, though tribe and tongue may differ, in brotherhood we stand, Nigerians all, and proud to serve our sovereign motherland. Mu 'yan Najeriya ne, sai mu jinjina mata. Mu 'yan Najeriya ne, sai mu jinjina mata. Mu 'yan Najeriya ne, sai mu jinjina mata. Ƙasar mu masoyiya, a mahaifa guda muke, ƙabilu yare daban-daban, duk 'yan uwa muke, cikin hidimta wa ƙasa, duk alfahari muke.
Ƙasar mu yantacciya daga tushe guda muke, tutar mu dai alama ce, nuni take mana gaskiya da adalci.
Su ma dai yaran da ake koya wa taken sun bayyana ra'ayinsu. Me ake koya muku?
Taken Najeriya.
To yanzu da yake koya muku kun iya?
Eh.
Kai fa me ake koya muku?
Taken Najeriya.
To da ake koya muku kun iya?
Eh.
Me ake koya muku?
Taken Najeriya.
Da ake koya muku kun iya?
Eh.
Me ake koya muku?
Taken Najeriya.
Da ake koya muku yanzu kun iya?
Eh.
Me ake koya muku?
Wallahi kai dai kawai mu je mu wasa mu dawo.
Me ake koya muku?
Taken Najeriya.
To da ake koya muku kun iya?
Tab, wallahi ni ko tsohon ban iya ba.
To me ake koya muku?
Taken Najeriya.
Da ake koya muku kun iya?
Eh, mun iya. Ba mun iya ba.
Ke biki iya ba?
Eh.
Haka fa, dama an ce kowa da abin da ya dame shi, wai maƙwabcin mai akuya ya sai kura. Allah ya sanya a mizani. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Aisha, ai dama akan ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Can daga hukumar nan mai yaƙi da safarar bani Adama ta ƙasa NAPTIP kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda kimanin 'yan Najeriya 59 suka shaƙi iskar 'yanci bayan da hukumar ta yi nasarar dawo da su gida bayan da ake zargin an yi safararsu daga nan gida Najeriya zuwa ƙasar Ghana domin dai a bautar da su. Wakiliyar Taska Khadija Adam Gano ta haɗa mana wannan rahoto.
Waɗanda aka ceto ɗin dai sun haɗa da maza da mata da yara ƙanana, inda wasu daga cikinsu sun kai shekaru 17 zuwa 18, yayin da wasu kuma yara ba su fi shekaru 3 zuwa 4 ba a duniya. Hajiya Amina Abdullahi Sani, kwamishinar ma'aikatar jin kai da yaƙi da fatara ta jihar Kano, ta ce an tafi da su ne biyo bayan roman baka da aka yi musu na samun kyakkyawar rayuwa da kuma samun arziki a Ghana. Hajiya Amina ta ce mutane 50 da aka dawo da su, 47 'yan asalin jihar Kano ne, yayin da sauran kuma suka fito daga wasu jihohi. A halin yanzu dai ta ce ana duba lafiyar waɗannan mutane. Hajiya Amina ta ƙara da cewa yayin da ake tafiya da wasu Ghana, wasu kuma ana fasa ƙorinsu zuwa wasu ƙasashe kamar Libya ko Masar da sunan samun aiki don tara abin duniya. Daga bisani kuma sai su tsinci kansu a mummunan yanayin bautarwa kamar bayi. Kwamishiniyar ta ce
Abin da yasa suke tafiya, jita-jita da suke ji cewa in sun bar Najeriya sun je ko ƙasar Libya ko sun je Ghana za su samu aikin yi da sauransu, wanda ba haka ba ne, illa ma tozarci ne da cin mutunci da zarafi da za a yi musu. A bisa interview da muka yi da su, kowace da ka ganta a ciki bakin ciki ne na ɗa namiji, wata ya mutu ya batta da yara, wani da ransa ya gudu ya batta da yara, wani kuma ya ɗauke gaba ɗaya ya zo ya aure ta a Najeriya suka haihu da shi, ya gudu ƙasarsa, bata san ƴan uwansa ba, bata san wannan.
Ta buƙaci gwamnati da ta kafa wani kwamiti ko wata kotu da za ta riƙa nemo maza masu guduwa su bar iyalansu a mummunan yanayi don a riƙa hukunta su. Allah ya ba mu wadatar zuci a duk yanayin da muka tsinci kanmu. Khadija Adam Yahaya Gano a Taskar Labarai.
To Khadija, sannu da ƙoƙari. Shin ko mai saurare ya san yadda ake gudanar da wankin ɗakin Ka'aba da ma canza mata riga? Wakilin Taska Mu'azzam Abdullahi Gwale ya haɗa mana wannan rahoto.
Ɗakin Ka'aba dai wani ginannen ɗaki ne mai ɗimbin tarihi a birnin Makka da ke ƙasar Saudi Arabia, kuma mai girman daraja a cikin addinin Musulunci, wanda ziyartarsa ɗaya ne daga cikin rukunan addinin. Har ila yau duk inda musulmi suka kasance a faɗin duniya ana buƙatar da su fuskanci ɓangaren wannan ɗaki domin gabatar da ibadar sallah. Wanke ɗakin Ka'abar dai aiki wanda ake gudanar da shi duk shekara bayan an canza wa ɗakin Ka'abar riga. Haka na wanke ɗakin wani lamari ne wanda ya samo asali tun daga zamanin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda hadisai suka ce ya kasance yana wanke Ka'aba sau biyu a shekara. Na farko a watan Muharram, ɗayan kuma kafin watan Ramadan. Kuma an gudanar da taron wanke ɗakin Ka'abar na wannan shekara ta 1446 bayan hijira a ranar Asabar, ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan birnin Makka Yarima Sa'ud bin Mishal, a madadin Sarki Salman bin Abdulaziz mai kula da masallatai masu alfarma guda biyu na Makka da Madina, inda ya jagoranci wasu manyan shugabannin musulunci zuwa aikin wanke Ka'abar. Kwana ɗaya dai kafin ranar wanke Ka'abar, jami'an ofishin babban mai kula da masallacin haramin suna shirya ruwa na musamman tare da turare da ake amfani da shi wajen tsaftace ɗakin Ka'abar, kuma a lokacin wankin shugaban masallacin haramin yana fara zuwa ya yi sallar nafila raka'a biyu.
Daga nan kuma sai a fara wankin Ka'abar, wanda yake ɗaukar kimanin mintuna 15 zuwa minti 25. Bayan an gama wanke ɗakin Ka'abar, jami'an za su gudanar da ɗawafi, daga ƙarshe kuma su yi sallar nafila raka'a biyu a Maƙamu Ibrahim, sai kuma a kammala da baiwa jami'an ruwan Zamzam a cikin kwano su sha. Fatanmu dai Allah ya riskar da mu a cikin ladan wannan aiki na hidimtawa ɗakin Allah mai alfarma. Mu'azzam Abdullahi Gwale, Taskar Labarai.
An gaida Mu'azzam, mai saurare kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
A madadin mata musulmi mabiya ɗariƙun sufaye, shugabar ƙungiyar ta mata musulmi mabiya ɗariƙun sufaye kuma Naƙibatul Ƙadiriyya, Malama Baraka Adamu Ɗanfanta, na farin cikin gayyatar 'yan uwa mata musulmi zuwa wajen taron addu'a wanda aka saba gabatarwa duk shekara na sabuwar shekarar musulunci ta hijira 1446 don yi wa jiharmu da ƙasarmu addu'a. Taron karo na 12 wanda za a yi ranar Alhamis 19 ga watan Muharram hijira 1446, wanda ya zo daidai da 25 ga watan bakwai na shekarar 2024 da ƙarfe 10 na safe a masallacin Juma'a na Wali Mai Giginya Kanzil Mudassam da ke kan titin zuwa filin jirgin sama kusa da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Kano. Sanarwa daga shugabar ƙungiyar mata musulmi mabiya ɗariƙun sufaye Naƙibatul Ƙadiriyya, Malama Baraka Adamu Ɗan Fanta, a madadin 'yan ƙungiyar mata musulmi sufaye. Allah ya bada ikon zuwa, amin.
Ga wata sanarwa daga hukumar fansho ta jihar Kano. Kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa don tantance 'yan fansho na kira ga dukkanin 'yan fanshon da suka ritaya a matakin jiha waɗanda kuma har yanzu ba a tantance su ba ko kuma ba su sami damar halartar tantancewar da aka yi ba bisa wasu dalilai, ko aka tsallake sunan bankunansu, da su hallara a hukumar fansho ta jihar Kano daga ranar Talata 23 ga wata, Laraba 24, Alhamis 25 da kuma Juma'a 26 ga wata don tantance su. Kwamitin na gargaɗin cewa wannan ita ce dama ta ƙarshe ga duk 'yan fanshon da ba a tantance ba. Sanarwa daga shugaban hukumar amintattu na hukumar fansho ta jihar Kano, Alhaji Habu Muhammad Fage.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube Radio Kano. To madalla. To a daidai lokacin da gwamnatocin ƙasar nan, ciki har da nan jihar Kano, ke ƙoƙarin raba gidan sauro domin dai magance cutar nan ta malaria. A yanzu haka dai a iya cewa wasu cikin al'umma na mai da hannun agogo baya ta hanyar amfani da gidan sauron wajen sanya wa shuka maimakon lulluɓe ƙananan yara da ma iyaye domin a magance wannan cuta ta malaria a kuma ƙauracewa cizon na sauro. Wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani ta yi nazari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Gidan sauro dai wanda aka fi sani da net abu ne da aka tanade shi na musamman domin kare al'umma daga cizon sauro lange-lange mai ramar ƙeta domin gujewa kamuwa da cutar mashasharar cizon sauron, ma'ana dai malaria. Sanin kowa ne dai cewa a duk lokacin da aka ce damina ta kankama, akan sami yawaitar sauro sanadiyyar lema da kuma fitowar ciyayi, wanda hakan kan haifar da dodo-dodon al'umma a asibiti da kuma kemis na unguwanni duka dai domin neman magani sanadin cizon sauron. Duk kuwa da magunguna da hukumar lafiya ta jihar Kano ta ce tana bayarwa da kuma raba gidajen sauro. Sai dai kuma watakila ɗabi'ar nan da aka ce wasu daga cikin al'umma kan yi na ba su ɗan abin kashe kishi a karɓe magungunan da gidajen sauron, sai kuma ka tsinkayi gidajen sauron a gonaki an kange shuka domin kare su daga harin ƙwari.
Da tsuntsaye, ko ka gano su a gurin masu gwangwan an jibge robobi a ciki, kamar yadda kwamishinan lafiya na jihar Kano ya tabbatar da hakan. Hakan ne kuma ya sa Taska ta tsunduma cikin gari domin tattaunawa da al'umma dangane da wannan ta'ada da kuma yadda suke kula da muhallinsu a irin wannan yanayi.
Wannan gidan sauro da kuke mana bayani akan lalle lalle malaman lafiya suka mana bayani akan a rinka shiga, kuma a daina yawan yawan hira a waje, domin yawan hira a waje yana kawo cizon sauro, wanda kai kana ganin wannan hira da kake ba komai ba ne, to amma a gun wannan hira akan samu matsala. A gaskiya mu da ke mun san muhimmancin sa ba mu sayarwa. Ka san duk wanda ya san muhimmancin abu ba zai wasa da shi ba.
Abin da aka kawo tallafin sa game da sauro, wala magani wala net, gaba ɗaya ba na.
Ina goge guri duk inda dai ruwa ya kwanta, ina ƙoƙarin in ga na tsaftace shi. Idan dare yayi ina saka net.
Ina ƙoƙarin gyarawa gaskiya daidai gwargwado, ina killace yara saboda danshi da sanyi, kuma muna ƙoƙarin sa gidan sauro idan magariba ta yi.
Yanzu haka dai hukumar lafiya ta jihar Kano ta yi nisa wajen raba magungunan cutar zazzaɓin cizon sauro ga yara 'yan wata 3 zuwa shekara 5 da mata masu juna biyu domin kare su daga kamuwa da mashasharar cizon sauron lange-lange mai ramar ƙeta. Da fatan dai al'umma za su ci gaba da kulawa da tsaftar mahallan nasu, musamman a irin wannan lokaci na damina. Domin masu salon magana kan ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Khadija Lawan Sani Daneji, Taskar Labarai.
To Khadija, ai dama akan ce gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba, da yake kuma an ce mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya kai. Can daga filin tashin jiragen sama na Yolan jihar Adamawa kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda tayoyin wani jirgi suka fashe yayin da yake dab da tashi zuwa sararin samaniya. Wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril ita ta zaƙulo mana wannan rahoto.
Shi dai wannan jirgi ɗauke da fasinjojin jihar Adamawa 119 wanda kamfanin jirgin Max Air ya ɗebe su. An ce dai Allah ya tarfa wa garin su nono a yayin da suke ƙoƙarin tashi zuwa sararin samaniya domin tafiya harkokin yau da kullum, inda tayoyin jirgin guda shida suka yi wata bindiga tamkar a filin yaƙi. Yanzu dai haka an tabbatar da cewa daga cikin fasinjojin babu ko mutum ɗaya da ya riga mu gidan gaskiya, kamar yadda wata jami'a da ke sashin bincike Aisha dai ta ce fasinjoji 119 da masu aiki shida ne suka tsira daga haɗarin jirgin. Haka kuma an bayyana cewa jirgin na Max Air ya tashi ne daga filin jirgin Yolan jihar Adamawa a ranar Lahadi. Yanzu haka dai kamfanin jirgi na Max Air ya bayar da tabbacin cewa babu fasinja ko ma'aikaci ɗaya da ya samu rauni a sakamakon wannan haɗari. Amma dai ana gudanar da bincike domin gano musabbabin abin da ya haddasa fashewar tayoyin. Fatan Taska dai Allah ya ƙara kiyayewa. Hajara Tahir Jibrin a Taskar Labarai.
To Hajara, ai dama akan ce yawan kwana sai da gwaji. A nan kuma jami'an 'yan sandan ƙasar nan ne suka yi nasarar kame wani da ake zargin yana baiwa 'yan bindiga bayanan sirri, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Husaina Abdulrahman Abubakar. Cikin rahotonmu da kan kalli al'amuran mutanen Dauri, wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta yi nazari kan kyakkyawar al'adar nan ta sakaye sunan wasu mutane da suka haɗar da sirikai da ƙanan rana da ma sauran wasu cikin al'umma.
Mai sauraro, ga dukkanin alamu yawancin mutane na mantawa da al'adunmu na Hausa game da auratayya da kuma al'amuran yau da kullum. Wannan ce ta sa da dama daga cikin al'ummar Hausawa sukan aro kalmomi masu tarin yawa, kuma muna mu'amala da su ta yau da kullum. Baya da sanin kayan aro baya rufe katara. Haka ne ma ya sa filin Taska ya shiga fara binciko ire-iren waɗannan al'adu da Bahaushe ya yi watsi da su, ta hanyar dawo da su domin amfanuwar yaran zamani. Ga dai yadda zantawar tamu ta kasance da wata dattijuwa mai suna Binta Saminu domin jin shin menene ƙanwar rana.
Ƙanwar rana al'ada ce ta Bahaushe ita ma a cikin aure da ake yin ta. Ana samun ƙanwar rana ne daga abokanan arziki ko maƙota waɗanda ake da alaƙa mai kyau da su. To sai a samu ƙaramar yarinya a gida, sai a ce to ƙanwar rana ce ita ta amarya. Uwarta sai ta sai kayan gudunmawa, akan sai faranti, langa, tuwo da miya.
Da kwanan sha na ruwa da buta da tsintsiya, sai a kawo wa amarya a ce ga gudunmawa nan na ƙanwar rana. Ita kuma amarya za ta ja wannan ƙanwar rana a jikinta, za su yi ta faɗi tashi a al'amarin biki. Bacin an yi biki an gama, ta kan buɗe kayan lefanta, sai ta ɗebar wa ƙanwar rana 'yan kayayyakin kwalliya kamar jan baki, jagira, hoda, ɗan mai da na shafawa da na kitso, sai ta je ɗan haɗa mata, sai ta bayar, sai ta ce to gashi nan na ƙanwar rana ce. Tun daga wannan lokacin ita wannan yarinya ta zama ƙanwata ce, amma sai aka yi mata laƙabi da ƙanwar rana saboda al'ada ta Bahaushe. An daɗa gyara wani zumunci an shigo da shi.
Dama Bahaushe na cewa tuna baya shine roƙo. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, ai dama kowa ya bar gida gida ya bashi. Duba da yanayin da al'umma suka tsinci kansu ciki na halin ni'yasu dangane da hauhawar kayan masarufi. Wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya yi nazari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana dangane da hauhawar kayan masarufi. Kafin mu karkare shirin, takardar wata baiwar Allah ce da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin makaranta ₦50,000, inda ta ce ba ta da hali. Sai kuma wasu bayan Allah da suka shigo ɗakin Taska suka yi neman tallafin ku bayan Allah kamar yadda za ku ji su da bakinsu. Da fatan al'umma za a haɗa tallafa musu. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.